Gani manyan Yobe, a dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga Mai Mala Buni.
Jama'a masu kallon wannan tasha ta mu ta Sahel TV, ina mana barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na tattaunawa da muke yi da manya-manyan baki a ɓangaren abin da ya shafi siyasa, wanda a kamar kullum yau ma muna tare da babban bako a Ahmad A.
Gashuwa.
Ahmad A. Gashuwa. Malam Ahmad, barka da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu ta Sahel TV.
Barka da Haka.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka saba, mukan tattauna da baki ne akan abubuwan da suka shafi siyasa da kuma yankin da suka fito, yadda muka ɗauko batutuwa da dama wanda suka shafi al'umma game da yadda siyasa take wakana a wannan yankin. Wanda a yau za mu tattauna ne game da abin da ya shafi a siyasa daga yankin Yobe, inda za mu tattauna game da ayyukan da mai girma zaɓaɓɓen gwamna na wannan yanki, wato Honorable Mai Mala Buni, wanda za mu tattauna mu ji tsarabar da babban bakon ya zo mana da ita akan irin ci gaba da abubuwa na raya ƙauyuka da birane baki ɗaya da wannan gwamna ya bayar. Babban bakon, barka da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan shiri.
To godiya nake, barka da haka.
To da farko zan so in ji a shi in aka ce Mai Mala Buni, waye Mai Mala Buni, musamman ga wanda ba 'yan yankin Yobe ba?
Shi Mai Mala Buni, idan aka ce Mai Mala Buni, kawai duk wani matashi da yake Yobe, kai da yake Najeriya ma, kawai zai ji farin ciki a zuciyarsa, saboda shi cewa yi gwamnatinsa ta matasa ce, saboda matashi ne na matasa. A in aka ce kalmar matashi, tsoho ma fa yana ciki, kar ka manta. Amma ko da addinin Musulunci yana alfahari da matasa. Hakika mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya zama zakaran gwajin dafi kuma ya zama tauraro a Najeriya. Da ka shiga jihar Yobe za ka san cewar lalle wannan gwamnan iya abin da ya kamata. Yawwa.
To ban katse ka ba, a matsayinka na wanda ka fito daga wancan yankin, musamman da ka faɗi wayannan falaloli zan ce, ko kuma wasu abubuwa na musamman da ka faɗa game da shi wannan gwamna, kana da ƙwarin gwiwa duk wani matashi da muka ɗauko daga wannan yankin muka zo da shi akan wannan kujera, kana da tabbacin zai ba mu amsa daidai da yadda ka ba mu game da shi wannan mai girma gwamna?
Sosai mako, ai tunanina ma wani idan ya ba da wani shaida ta kan ya fi nawan ma. Ko ba gaskiya ba ne? Yawwa.
To ka yarda da mai girma gwamna, watakila akwai ayyuka da dama wanda mai girma gwamna ya gabatar a wannan yankin.
Sosai ma kuwa.
Shin zan so in ji ɗan kaɗan daga cikin wasu manya-manyan ayyuka da ya gabatar a yanki na Yobe?
Da farko dai mai girma gwamnan jihar Yobe, zan iya cewa kamar ya hana zaman banza a jihar Yobe. Me yasa na faɗa haka? Ya bunƙasa harkar kasuwanci. Sannan da zarar ka kammala karatunka za a baka appointment, ka zama ma'aikacin gwamnati. Sannan kai wanda bai yi karatu ma, gwamna ya tafi da shi, ya bashi SA da sauran abubuwa domin ya kula da iyalinsa. A ce dai ka zuciya ta mutu haka. To shi yasa mai girma gwamnan jihar Yobe ya zama abun farin jini a gun al'ummar jihar Yobe. Yanzu idan ka je ka duba, misali ka tafi daga nan kana shiga gurin local government a Yobe ta Arewa, za ka samu wata danƙararriyar kasuwa. Kasuwa ce aka gina ta wadda za ta iya ɗaukan mutane sama da 50,000 da shaguna. To ka kasuwanci shine tushen al'umma. Idan dai aka samu kasuwanci, za a samu kyakkyawar zamantakewa.
To in muka ban katse ka ba, game da yanki na Yobe, ka san yanki an ce kashi-kashi ne.
Kashi-kashi ne.
Akwai ɓangare na birni, akwai ƙauye. To me za ka iya cewa game da mutanen ƙauye su kuma?
Su kuma mutanen ƙauye daman damuwarsu shine idan za su tafi cin kasuwa, a ce su hau mota, kar su faɗa rami, kar su faɗa kwatami, kar ruwan sama ya hana su. To ko ina ya zuba titi. Za ka hau mota, da tafiya da za ka yi ta a kilomita 5, abin da ka a awa 5, to yanzu fa awa 1 za ka je saboda kyakkyawar hanya. Za ka je ka ci kasuwar ka, ka dawo gida salin alin. Sannan suna da matsalar ruwa da shekarun baya, amma yanzu babu wannan matsalar. Ruwa ya samu kuma an taimaka wa manoman yankin da taki. Idan aka ce ba fata ake ba ruwa ya yi ɓanna ko muhalli, akwai tana nan wata ma'aikata ce da aka kere ta mai taimaka al'umma, ita ma za a zo aka muku ɗauki a kula da ku. Magana ta gaskiya, akwai mutanen da sun jikita shekarun baya, amma zuwan mai girma gwamnan jihar Yobe sun farfado. Dan ne akwai mutumin da na ga ya furfura wasu 'yan shekaru, kawai kwanaki ko na ga ya canja. Na ce me faru? Ya ce Mai Mala Buni.
Allahu akbar, gaskiya
To kaga Mai Mala Buni alkhairi ne. Ni ma da ba haka nake ba ai. Eh, ni ma Mai Mala Buni ya shafe ni.
Dan gashi kama fi ni koshi. Gaskiya ne. To akwai abubuwa da suke sha wa mutane bas kan akan samu matsala musamman a wasu bangarori da dama. Ban sani ba ko a Yobe akwai hakan ko rashin haka, musamman abin da ya shafi ɓangaren wutar lantarki da tunda mun yi Magana akan abin da ya shafi a samarwa da matasa aiki, wannan ba ƙaramin aiki ba ne babba. To musamman irin ɓangaren ruwan da wutar lantarki, da yawa za ga ana yawan samun matsala, musamman kamfanoni za ga ba su aiki saboda rashin wutar lantarki.
Sosai ma.
To mun sani ba a yanki na Yobe ana fuskantar wannan matsala?
Magana ta gaskiya, matsalar wutar lantarki a Najeriya ta zama ruwan dare.
Na.
Amma alhamdulillahi jihar Yobe muna samun wuta daidai gwargwado.
Na.
Tunda kwanaki na zo Kano, kwana na 3 a Kano, a inda na sauka har na gama kwanaki 3 ni ban ga wutar NEPA ba.
Na.
To yasa an tabbatar da cewa matsalar wuta a Najeriya kusan ta kewaye ko ina ne.
Subhanallah. Gaba ɗaya ce.
Amma alhamdulillah kuma akwai masana'antu suna gudanar da sana'o'insu yadda ya kamata.
Na. Na. Na.
Sannan jihar Yobe akwai zaman lafiya.
Na.
Dan kafin mai girma gwamnan jihar Yobe ya hau gwamnatin jihar Yobe, akwai dokar da ake cewa 66 ba ma a hawa mashin, amma yanzu ko ina babur ake hawa saboda gudun yan Boko Haram.
Na. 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 Ko ina. Na.
Babu Boko Haram, an samu kyakkyawan zaman lafiya yanzu.
Na. Na.
Za ka kai har 12 kana yawo abin hawanka ba fargaba komai.
Na. Na.
Kaga wannan ci gaba ne.
A sosai ma.
Zaman lafiya shine a rayuwa.
Na. To ya mu'amalarsa ga sauran al'umma, musamman wajen fitowa yaɗa manufa ta kamfen ko sauran wasu abubuwa, shin akwai wasu abubuwa na ƙalubale da mutane suke jifansa da shi haka, ko suke nuna ƙudurin cewar suna buƙatar gyara wanda da ya koma ya yi yunƙurin yi musu hakan, ko kuma har yanzu?
Yawa. Mai Mala Buni mutumin kirki ne. Dan a yanzu idan na baka namban shi, in ka kira so ɗaya bai ɗauka ba, ka kira so bai ɗauka ba, insha Allah na uku zai yi fikin.
Na. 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 Na.
Idan ka mai test kuma zai baka amsa. Kaga tabbacin yana kusa da talakawa kenan.
Na. Na.
Saboda sai ka ɗaga wayar mutum da kake mulkarsa zaka san cewa halin da yake ciki.
Na.
To yana ɗaga wayan mutane.
Na.
Da haka Mai Mala Buni ba a kuka da shi, babu wani ƙalubale. Sai dai matsalar da ake fuskanta, Hausa sun ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Na. Sai da na.
Wani lokaci mamaki mai girma mana zai ba da sako a ce a baka, kurin sai wani ya zabtare saƙon a kai maka ba haka ba.
Na. A baka ma rabi ko a ma hana ka.
Wannan kuma dama ana yau wannan matsala kuma dama ana samun ta a ko ina.
Na. Ko ina. Na.
To kuma ina kira ga masu wannan hali su canja, su yi abu tsakani da Allah, dan idan suka yi haka abin iya koma kan mai girma gwamna ne.
Na. Na. Na.
Yau shine shawarar da nake bayarwa.
To a wannan dawowar da mai girma gwamna ya a karo na biyu, wane fata kake masa?
Ina mishi fatan alkhairi, alkhairan da ya a tenuwa ta farko Allah ya sa ya riɓanya su a tenuwa ta biyu.
Na. Na. To yanzu muka dawo ɓangaren ka. A farko ka yi mana bayani akan cewar ka mori shi a wannan mai girma gwamna. Shin ire-irenka banda kai wanda kake tare da su, shin akwai wanda za ka faɗa mana aƙalla mutum biyu zuwa uku wanda suka mori mai girma gwamna?
Ai suna nan, in ka ce in kawo 100 zan kawo maka su.
Na'am.
Kaga dai na farko yanzu ko babur ba na hawa, amma babban abin da ya ce na more shi, ka san bacci da kake kallon sa babban buri ne na rayuwa na kwanciyar hankali.
Na'am. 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 Na'am.
To da ba a iya yin bacci a jihar Yobe saboda babu tsaro.
Amma yanzu har da munshari.
Za ka kwanta sai ka makara.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba ne? Za ka hau babur ka je kasuwa ka yi shopping ko dan a taɓa riƙe ka, hankalinka a kwance.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Da haka mutane suka mori gwamnatin Mai Mala Buni suna da dama a jihar Yobe.
Na'am. Na'am.
Akwai matasa suna nan sun samu SA SA, ko ba gaskiya ba ne?
Na'am. Na'am.
Kuma idan aka ba su albashin su na SA ba su kaɗai suke ci ba, su ma suna dan babbawa mutane domin su mura su ji daɗin gwamnatin.
Na'am. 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 To wannan gwamnati ke ce tana tafiya da matasa kenan, shine babban abin da yake kawo mata ci gaba?
Sosai ma, sosai tana tafiya da matasa sosai ma kuwa.
Na'am. To masha Allah. To a ɓangaren abin da ya shafi, tunda mun ɗauki ɓangaren abin da ya shafi ba wa matasa aikin yi, mun ɗauki ɓangaren ƙauyuka inda aka ce ma manoma ana ba su taki ga ruwa kuma duka suna samu.
Manoma taki sosai ma.
To ai a ɓangaren ƙauye akwai iyaye mata. Shin akwai wani tsari da ake bi wajen ganin an ba su jari wajen ganin sun riƙe kansu da 'ya'yansu?
Sosai ma kuwa, don kwanaki bai fice wata ɗaya ba kafin election ma aka kawo su tumakai aka raba matan ƙauye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai a baka akuya biyu taure biyu, kuma a haɗa maka da buhunan dusa na kiwon su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine flat ɗin, shine idan kina kiwon nan tana haihuwa za ki samu jari.
Na'am.
Dan na ga mutumin da yake kiwon abuna akuya da taure, bayan wasu 'yan shekaru kun da zo garke ya samu jari.
Na'am. Na'am.
To da haka da noma da kiwo su tushe ne na arziki.
Sosai ma kuwa. Na'am.
Noma kiwo tushen arziki. Da haka ana kula da mutanen ƙauye ta ɓangaren ba su kayayyakin noma da kuma kayan kiwo da abin da kiwon za su ci.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. To masha Allah. A masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance ga babban bakon namu wanda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi irin alkhairi da mai girma gwamna na yankin Yobe, wato Honorable Mai Mala Buni, wanda mun ji alkhairai da dama da ya kawo mana. Kiran mu shine muna kira ga dukkan sauran gwamnoni da ke faɗin Najeriya baki ɗaya da shi aiki da yunƙuri da taimako irin na wannan mai girma gwamna, wato Honorable Mai Mala Buni. Daga ƙarshe, babban bako, me za ka rufe mana da shi a cikin wannan shiri?
Daga ƙarshe shine insha Allah ina so in gayyaci gidan wannan talabijin mai tarin albarka Sahel TV su ziyarci jihar Yobe domin ziyarar gani da ido irin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Yobe don saboda an ce gani ya kori ji.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan ina muku fatan alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka, kuma sannan ina ƙara ba da shawarar ku ziyarce mu ziyarar gani da ido domin ku ga irin ayyukan da mai girma Gwamna Mai Mala Buni yayi a jihar Yobe.
Na'am. Amin. Na'am. Na'am. Na masha Allah. To daga ƙarshe, akwai wasu abubuwa ne, wasu ayyuka, project yanzu haka wanda suke a ƙasa wanda ake shirin yin su zuwa gaba, ko kuma a kawai iya wanda ake an gama su kenan?
A iya wanda aka yi an gama su. So a wannan sabuwar tenure kuma ana nan ana rubuta abubuwan da ya dace a yi. Yauwa, shine.
To masha Allah. To masu kallon mu, a duka duka anan tattaunawa ta mu ta zo ƙarshe. A madadin babban bakon namu, sai shi wanda ke jagoranta wannan tasha, wato Mustapha Abdullahi Godu, ni da na gabatar da wannan shiri, wato Muhammad Sunusi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Sahel TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gani manyan Yobe, a dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga mai Mala Buni. A a a a a.